Wasu suna ganin 'yan uwanmu, musamman na fi tausayin lauyoyi wanda suke ganin ba bambanci tsakanin shari'ar Musulunci da wannan kafirci. Abin ma da nake gaya ma waɗancan mutane a wancan kwamitin kenan, na ce aƙidarku da imaninku na cikin haɗari, domin shi lauya yawanci in ba ilimin shari'a Musulunci gare ba, kaga tabaran da ya sa ya kalli shari'ar Turawa shine zai sa ya kalli ya sa kuma ya kalli shari'a Musulunci da shi. Kallo ɗaya yake musu, daban-daban ko suke. Yayin da aka gina shari'ar Musulunci akan imani, ita kuma shari'ar Turawa an gina ta akan kafirci. Dalili na shine, a taƙaice saboda lokaci, lokacin da Lord Evershade, Master of Rolls daga Ingila, ya zo Najeriya. Master of Rolls shine kaman ko president ne na Court of Appeal ko kuma shugaban House of Lords, shine kotun koli a Ingila. To kuma dai menene, babba ne, shine yake shugabantar wato ɗaya daga cikin kololuwar kotu na koli a Ingila. Ya zo Najeriya a 1959, yana jawabi, ya yi jawabi ga wannan kotu, kotun ɗaukar ƙara, a lokacin ana cewa Federal Supreme Court. Ɗaya daga cikin abubuwan da yake faɗa wanda ya danganci abin da muke magana shine, da Turanci yake magana tun da Bature ne, zan faɗa abin da ya faɗa sannan fassara. Ya ce, "Our law does not depend on any divine code, no matter how benevolent it is." Mu shari'a mu bata dogara ga wata shari'a ta Allah ba, duk kyanta, duk adalcinta, ba ruwanmu da ita. Sannan kuma tushen dokar ƙasar nan ko shari'o'in ƙasar nan, tushen kotu har yau shine abin da ya fito daga Ingila. A Ingila kuma, a cikin wasu wato cases da aka yi, judges da yawa sun tabbatar da cewa su dokar su an gina ta akan addinin Kiristaniti ne. Kamar misali, akwai wani case da ake kiran shi Bowman versus Secular Society Limited. Akwai wani Lord Samna ko Sauna, shi ne yake cewa idan a Ingila dokokinmu da shari'o'inmu ba na addinin Kirista ba ne, to babu dokoki ma. To amma kowa ya san ma a addinin Kirista babu wata doka, ko ta aure ce, in banda yadda za ka yi ɗan addu'a ta shirme kuma a ce ka yi kirki. Akwai ɗan wasu tsirarin abubuwa da yawan da ke masu kyau ɗin na akhlaq a ciki, to amma babu maganan ko aure a ciki. To saboda haka suka ƙare suna gina shari'o'insu akan al'adun mutanen Rum da wanda ya zo musu, wanda addinin mutanen ya zo musu. To shine kuma tushen shari'a har yau a Najeriya, ko kaki ko kaso, ka'ida kenan ko da aka saka a constitution, an fifita shari'a gargajiya akan shari'ar Musulunci, kuma har yanzu akan haka ake a Najeriya. To shine ni nake ce musu, wani ya ce daga cikinsu mu samu wato me yake da suna Child Rights Act na Musulunci. Na ce ba a da buƙatar shi. Kana so a yi taƙaninin ƙanun, codification wanda aka a ƙasashen Larabawa aka rusa shari'ar Musulunci, wanda har ta kai ana halatta haram a haramta halal. Har Tunisia ta haramta auren mace fiye da ɗaya a 1956. Har Masar ta sa ka'idoji na auren mace fiye da ɗaya wanda ya fi kama da haramtawa. Ɗaya daga cikin shari'o'i shine kafin ka auri mace ta biyu sai ka nemi yardan matarka da a rubuce. Irin shi ne kuke so a kafa? Na ce codification sharri ne in kai baka sani ba. Na karance shi, na sani, domin babban abin da yake ya raba mutane da Ƙur'ani, ya raba mutane da hadisan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ya raba mutane daga bayanan fuqaha, sai section kaza, section kaza, ko kuma lauyoyi kun samu hanyar samun kuɗi don za ku ce ba wanda ya iya karanta wannan ma ya fahimta sai ku. Mun haka wallahi ba a da buƙatar wannan. A bari alƙalai su ci gaba da shari'a su, suna wato Nemo hujjoji daga Qur'ani, daga hadisai, daga kuma kitabun fuqaha. Wannan shi muka sani. In ko ba haka ba, an ba da hanya ne a zo a yi mana zagon ƙasa, a ce za a canja wata doka, a tura mana abin da ake so. Ni ban goyi baya ba. To wannan abu dai shi yasa suka aje abun, wai suna jiran, ina jin wata fursa suke jira inda za su iya gabatarwa. Don wallahi ba su damu ba, yan kuɗin da ake ba su ya rufe musu idanu, sun je suna zagin mutanen da suka zo suka kawo musu cikas. To haka muke. To shine kuma nake ce musu, addinin Musulunci, shari'a Musulunci a kafa take da imani, domin a gurare da dama ma a Ƙur'ani Allah ya tabbatar mana ba ku zama muminai sai kun zama masu bin shari'ar Allah. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan taslima. Sharadin imani kenan, ka zo za a yi maka shari'a, a yi maka da shari'ar Allah, baka samu rashin gamsuwa ba, ka miƙa wuya gaba ɗaya. To sannan kuma ba ka da zaɓi idan Allah da ma'aiki suka yanke hukunci, in dai kana mumini. Shine abin da Allah yake faɗa a cikin Suratul Ahzab: wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan ba'idan mubina mubina. Sai za muna da zaɓi kenan, so mu ba mu'minai ba ne kenan. Ba ca za a da duk wata shari'a ka zo ka ɗauke ta ka bar ta Musulunci, ka zama kana da zaɓi. In ka zama kana da zaɓi akan abin da Allah da ma'aiki suke yanka hukunci, ba ka cikin Musulunci. Mumin aka ce ko da ka duk mai zaɓi ba mumin ba ne kenan. Kai tunanin ma zuwa ka bi wata shari'a, wata doka, wani tsari ba na Allah ba, in ka ce kana da imani da awa ce. Haka Allah ya faɗa a cikin Suratul Nisa: alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik yuriduna an yatahakamu, yuridun an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bihi wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Saboda haka duk wanda zai da'awar ya yi imani da Allah da ma'aiki, amma wai yana so ya je hukunci da wata doka ba ta Allah ba, to ƙarya yake, ba mumini ba ne, don an ce ya kafirce mata. Saboda haka dole ka zama kafirin duk wata doka da ba ta Allah ba. In ka zama kafirin ta kuwa, ina ruwanka da ita? Injila da Attaura daga Allah suke. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga, ina jin sai na Umar ne kowa ana ya kuke yana ta a ai Injila ne da Attaura, ce ba ruwanku da su, iyakaci kun imani da su, amma maganar hukunci da su babu. Allah fa kenan. Bari abin da ya zo daga kafirin Ingila da kafirin Amerika, shedanu.